Yi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya nan.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi. In ji Bature yana cewa so far so good. Yanzu dai wannan gwamnati da shi mai girma gwamna shekara 1 da wata 5 kenan, kaga ba a ma yayi nisa ba. Amma kamar yadda na ce, Bature yana cewa so far so good. Muna yadda muke gejin tafiyar shi, salon tafiyar shi da kuma irin takin da yake yi, to muna ganin ya yi shinhiɗa mai kyau wadda za a ce za an samu nasara ma tun yanzu. Abin da ke faruwa, ni ga fahimtata yadda na karanci salon tafiyar shi, mutum ne wanda ya zo da kyakkyawan tsari na irin abubuwan da yake so ya cimmawa a matsayin shi na gwamnan jihar Katsina, bisa ga alƙawurra da ya yi lokacin da yana yaƙin neman zaɓe. To ita ko gwamnatin demokaradiyya da duk shugabanci a cikin demokaradiyya, abin da ake so, abin da ka faɗa ma mutane cewa za ka yi musu in Allah ya baka wannan dama su zaɓe ka, to su ya kamata idan ka shigo ka sa a gaba. Ina ganin mai girma gwamna, ina iya cewa ya ɗauko tafarkin samun nasara. Ya samu nasara irin wanda ya samu a yanzu, kuma ya ɗauko tafarkin da zai cika dukkan alƙawuran da ya ma jama'a. Ba ni mamakin irin yadda ya taho da salon mulkinsa, saboda na farko dai shi dai na farko mutum ne mai ilimi, na biyu mutum ne wanda ya riƙe muƙamai daban-daban na gwamnati a mataki daban-daban, tun daga local government abin da ya zo jiha ya kai federal level, wato gwamnatin tarayya. To duk mutumin da ya irin wani aiki, in dai mutum da gaske yake, to zai amfani da experience, wato gogayyar da ya samu ta wannan mukamai da ya samu. To gwamna Dikko ina ganin ya yi amfani da iliminsa da wannan gogewa da ya na aiki. Bai shigo gwamnatin nan ba ga dukkan alamu sai da ya tsara abubuwan da ya alkawali zai yi, kuma ga yadda za a tafiyar da su. Saboda in ka lura, ba ni mantawa dai, abin da muka sani na farko dai, babban abin da ke damun mutanen jihar Katsina shine maganar matsalar rashin tsaro. Dukkan wanda ya takara da shi, babu wanda bai irin wannan alƙawarra ba. Ya yi su, ya yi su, ba ni mantawa har sau uku yana nanatawa: tsaro, tsaro, tsaro. Mutumin da ya shigo bai yi wata 3 ba ko 5 ne, ba ni iya tuna da exactly ko nawa ne, ya hito mana da tsarin 'yan sa kai ɗin nan, wannan community watch. To kaga ai nan ya ci nasara, saboda ya yi alkawalin maganar tsaro, ya zo ya yi tsari mai kyau wanda har wasu jihohi suka kwaikwaye shi. Kuma wannan al'amarin community watch, Allah cikin ikonsa nasara ce ga yaƙi da rashin tsaron nan. Saboda abin da mutane ba su sani ba, Allah shi ya ba da iko ya taimaka ma jama'a. Allah ya ba da dama aka yi wannan, domin komai sai Allah ya yarda. Kuma duk abin da ka yi Allah ne ya yi, ba kai kai ba. Dan da babu wannan 'yan community watch ɗin a wuraren nan da matsalar tsaro take, da Allah kaɗai ya san irin munin abin a yanzu. Muna kyauta zaton cewa Allah cikin rahamarsa da ikonsa ya sa waɗannan jami'ai da aka ɗauka na tsaro sun taimaka. Musamman Cikin wannan ƙananan hukumomi da abin nan ya addaba da wanda aka fara ɗauka, kuma an tafi da shi mataki-mataki. Mutane su san da cewa gwamna bai da cikakken iko na yaƙi da rashin tsaro, saboda bai da ɗan sanda, bai da soja. Da haka alƙawalin da zai yi, duk abin da zai iya yi na ya ga cewa ya taimaka an samu maslaha, an samu sauƙi na rashin tsaron nan, to gwamna Dikko ya riga ya yi. Kaga nan ya samu nasara. Sannan in ka taho sauran ɓangarori na ci gaban al'umma, abin da ya burge ni da dukkan irin yadda ke tafiyar da ayyukan shi, wanda shi ne nake cewa ban yi mamaki nasarar da ya samu ba. Na farko dai ga wancan ilimi da abin ga gogewa da ya yi na aiki, ya yi tsari mai kyau. Duk gwamnatin da za ka shigo, in babu tsarin abin da ka shigo da niyyar yi, to wargajewa ne. Saboda abin da mutane ba sani ba, da an rantsar da kai ka shiga ofis, yadda kake hangen gwamnati ba haka za ka iske ta ba. Mu mun san wannan. To in ba an sa mutum mai natsuwa ba wanda ya shiri, to da wuya abu bai kauce mashi ba. Wannan nasara da nake gani ya samu, wadda kuma za a iya samu a cikin mulkinsa, shine ma'aikatan da za su yi aikin su kansu, ya ɗauki matakin da cancanta ita za ta kai ka wurin. Domin duk yadda kake so ka aiwatar, kai kana gwamna ko shugaban ƙasa ko wani shugaba, kai ko cikin gidanka ne, idan ga abin da kake so ka yi a cikin gidan naka ko cikin iyalinka ko cikin ma'aikatanka ko 'ya'yanka, in baka sa wanda zai kula da wannan abin yadda kake so a yi shi ba, wanda kuma zai iya kula da shi, to sai kaga an samu kuskure. To ina ganin cewa duk ya samu nasara wurin naɗa mutane wanda suka cancanta a guraben ayyukansu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara kawo mashi nasarori. Abin da ke akwai, in ka ɗauki sauran fannin kamar yadda na ce, ilimi, kiwon lafiya, ruwan sha, hanyoyi da dai sauransu, masana'antu. Babban abin burgewa, ya kawo wasu tsare-tsare, ya kawo sabbi wanda su za su taimaki al'umma, su za su taimaki tattalin arzikin jihar Katsina. Maganar ƙananan masana'antu da duk sauran wasu hukumomin gwamnati wanda da ba su, wanda aka shigo da su yanzu. To irin waɗannan su ne za su taimaka. Amma abin da ke ɗan da wuyar ganewa a nan shine wasu abubuwan da gwamnati za ta zo ta yi, in dai tsari ne mai kyau na al'umma, mutane sun saba a da mutum ya shiga gwamnati, a ya gina asibiti can, ya gina makaranta can, ya gina menene, ya yi kaza nan, ya yi kaza nan, a gani a ta taɓi. A'a, a yi tsari yadda jihar nan za ta bunƙasa, wanda duk ma ya zo bayan shi ɗorawa zai yi. Akwai abubuwan da ya shigo da su yanzu, Allah har ya gama mulkin shi mutane ba za su ga fa'ida abin ba sai bayan ya tafi. Yanzu kamar ka ɗauki fannin ilimi, ba ka iya ganin result ɗin ilimi cikin shekara guda ko biyu. Ya ɗauki matakan da musamman cewa cancanta, a ɗauki malamai amma wanda suka cancanta. Ko ka ɗauki duk kowa ya koya ma kowa, ka ɗauki mutum miliyan su je makarantu su koya, idan mutum bai iya koyawa ba, in bai da ilimin, in bai cancanta ba ma dai zan ce, to za ka ga cewa ai ba zai iya impacting knowledge ɗin ba, zai iya koya ma yaron abin da ya kamata a koya mashi ba. To amma in an yi wannan kamar irin tsarin da ya zo da shi, an ɗauki malamai, an ce ko kamar 7,000 ne ko nawa ne, kuma duk sai da aka yi jarabawa, aka yi menene da sauransu.
Da 320.
Haka ma da permanent secretaries muna gani, sai an ka zama qualified bisa cancanta.
Sai aka
To wannan ina cikin nasarori da ya samu. Kuma kamar yadda nake faɗa ɗin, ba ma za a ga wasu ba yanzu sai ya sauka. Wayanda ake gani yanzu, kan ɗauki hanyoyin nan da ake yi, ga su nan muraran. Kila wasu da sun ɗauka a cikin shekara guda an yi hanya 10, kilomita 2. Akwai gwamnoni kamar biyu da suka gayyace ni bikin shekara amin cika kwana 100. Aka gayyace mu muka tafi, ana ƙaddamar da sabbin ayyuka da aka yi. Akwai inda muka je cikin wata jiha, hanya ce aka yi ta kilomita 1 aka ƙaddamar da ita.
Akwai wanda muka je mita 700 ce, bata kai kilomita ba, domin a ce an yi wani abu na kirki cikin kwana 100. Wannan ba shine ga gwamnati ba. Ka yi shinhiɗa na aiki, ka yi tsari, ka shigo dai da farko dai ka san alƙawuran da ka san abin da ya damu mutane, ka yi alƙawura za ka yi su, to ka shigo da tsari mai kyau. Tsarin nan ya haɗa da ka yi ƙuduri ga yadda za a yi aikin nan, ga kuma jami'an gwamnati wanda za su yi aikin nan wanda suka cancanta, to ka tafiyar da shi, to shine za ka samu nasara. Insha Allahu, yadda aka yi wannan tsari, ina ganin nan da shekara 2, 3 in an tafi a haka, to jihar Katsina lalle za mu shaida cewa an samu nasarori da yawa.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dole mu Allah subhanahu wata'ala godiya yadda muke samun kyakkyawan yabo da kuma fatan alkhairi ga al'ummar jihar Katsina, especially manyan manyan mutane masu daraja a siyasance irin su His Excellency, wanda dukkanin wanda ya san wannan bawan Allah ya san mutum ne wanda yake da good reputation a siyasance, kuma mutum ne wanda Allah ya ɗaukaka ya ɗaga mashi daraja a siyasa. To kuma har yanzu ba recommendation akan mutum, to kaga mu ba za mu ce komai ba, saboda ba don wani abu ba. Da inda muka tsuguna muna faɗa ma al'umma cewa shi Malam Dikko Umar Radda ba iya gwamnan jihar Katsina ba ne ba, a'a, gwamnan gwamnoni ne na North a Najeriya, kuma shine garkuwar talakawa Najeriya. Ba sai ɗan jihar Katsina ba, duk abin da ya shafi ɗan arewa ko kuma ɗan ƙasa wanda duk zai iya taimaka mashi. So Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu shi yake 100% domin ya kawo mashi ɗauki kuma ya taimaki jihar. Idan ka ɗauka 'yan abubuwan da suka faru last week zuwa yanzu, wanda ba su wuce guda uku ba, misali mu ɗauka tun lokacin da muka tafi zagayen aiki, wanda abin da ya faru 8:30 na baro gida muka tafi gidan His Excellency, muka bar gidan shi ƙarfe 9 na dare, muka tafi fara yawa, muka fara daga nan garin Ɓatagarawa, daga nan muka tafi Rimi, muka tafi Charanchi, har sai da muka shiga gama guda takwas a rana ɗaya muna dibar ayyukan da ake yi na asibiti, wanda ni kaina da ke da ƙarancin shekaru ƙasa da shi, so sai da na gaji. So amma Malam Dikko Umar, saboda mutum ne jajirtacce, gogaggen ɗan siyasa, mutum mai tawadu, mutum wanda ya miƙa ma Allah subhanahu wataala lamarin shi, mutum wanda dukkanin abin da zai nemi ɗaukin Allah kuma ya yi addu'a ya ba Allah zaɓi ya zaɓa mashi alkhairi. So don haka za ga dukkanin abin da yake yana yin su ne saman ɗahara, yana yin su ne saman sa'a ko saman nasara. Ba don kun ba, tun kamar yadda shi His Excellency ya faɗa cewa da ya zo kan gwamnati ya fi zo ne da tsararka a ƙasa. So yanzu sai ka ɗauka kamar yanzu wannan titina da ake ginawa a jihar Katsina da kuma faɗaɗa su da ake yi ana mai su tagwaye, wanda sun kai kilomita 74, wanda wata gwamnatin ma za ta yi gwamnati ta gama ba ta gina titi 74 ba. Amma mun gina wannan abubuwa, mun ba da wannan aika sama da ƙasa shekara ɗaya da rabi wanda muke so. Sai ka ɗauka maganar rashin haske da ake fama da shi a jihar Katsina. Malam Dikko Umar ɗaya ƙoƙari wurin ba da damar a sanya solar street light, wanda yanzu haka a sassanya sama da rabi a jihar nan, za a sa sama shi mar kilomita 70 da wani abu a faɗin jihar Katsina kafin a tafi a ƙananan hukumi. So kaga mutum ya zo da wannan tsarin domin ya kawo ma al'umma ci gaba. Shi yasa dukkanin inda Malam Dikko Umar ɗaya gita, al'umma jihar Katsina ji suke kamar su ɗauke su kai shi gida su ɓoye suna kallon shi, ba don wani abu ba, suna ganin Allah ya kawo musu mutum mai ƙaunar su, mutum mai cecen su, mutum mai kawo musu ɗauki, mutum wanda ya damu da lamarin su. Don haka kullum muna addu'a, Ubangiji gaba dai gaba dai, Ubangiji Allah ka shiga cikin lamarin Malam Dikko Umar da kamar yadda ka saba. Allah kar ka bar shi da waye shi dabarar shi, yanda ka saba shiga cikin hudodin shi, Allah ka taimaki Malam Dikko Umar da Allah ka taimake shi zara'a shi yanda yake ƙoƙarin taimaka ma talakawa a jihar nan da arewacin ƙasar nan, Allah ka gina mashi zara'a ko da bayan baya rayuwa. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna